Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Nisan Jifa, wallafar Maman Boy. Da misalin ƙarfe 9 na dare, gaba ɗayansu suna dining table don yin dinner bayan Kuku ta gama serving ɗinsu. Kamar yadda take kasancewa a duk lokacin da ranar Bilkis ta zagayo, komai Kuku ce ke yi a fannin abinci. Tun Yarima bai saba cin abincin Kuku ba har ya saba, saboda Bilkis ba iya girki ta yi ba, ko da ta iya ma ba za ta yi ba. Shi kam ya saba da tun tasowarsa an ne ke serving ɗinsa, duk da cewa akwai masu aikin dafa abinci. Wurin ne ya shiru gaba ɗaya, sun mayar da hankali ga abincin da suke ci. Cikin nutsuwa ya dubi Hibba ya ce, "My dear, za mu je Katsina fa nan da sati 2. Ina fatan dai lafiya, ranka shi daɗe." Hibba ta faɗa tare da mayar da hankalinta a kansa. Ajiye cokalin hannunsa ya yi, ya ɗan numfasa, ya sake duban ta ya ce, "Uncle ɗin Zayyan ne Allah ya yi wa rasuwa. Shi ne ya riƙe shi, yanzu haka sun shigo Naija shi da matarsa tun jiya." Cikin jimami Hibba ta ce, "Allah sarki, Allah ya ji kansa." Ya amsa da amin yana ci gaba da cin abinci. Bilkis kuwa da bata furta komai ba sai kallon su take yi ɗaya bayan ɗaya kafin ta ture plate ɗin da ke gabanta ta ce, "Honey, yaushe ne tafiyar?" Ya ɗan kalle ta tare da cewa, "Ko ma dai yaushe ne, kin san ba da ke za a tafi ba ko, saboda kina under bed rest ne, ga cikin ki ya tsufa." Ta ɗan turo baki ta ce, "Na fara gajiya da zaman wuri ɗayan nan gaskiya, ni ma ina so in je, please." Banza ya yi mata, bai kula ta ba. Hibba kuwa bayan ta kammala cin abincinta sai ta yi musu sai da safe, ta shige ciki ta bar sa a nan. A side ɗinsa kuwa Bilkisu na zaune a gefen gadonsa tana kallon sa yana shirin bacci, sai rarrashinsa take yi akan a yi tafiyar da ita. Ya juyo da dubansa gare ta, ya fahimci duk lokacin da zai keɓance shi da Hibba tana jin zafin hakan, ko menene dalilin yin hakan? Ya ce, "Me matsalar ki akan tafiyar nan, Bilkisu? Ko kuwa ni din ne ban kai na baki umarni ki ba?" Ɗauke idanuwanta gefe ta yi, ta ɗan girgiza kai kafin ta ce, "Honey, ni fa na gaji da zaman nan, babu wani abin da zai faru, ba ina tare da kai ba?" Baya son musu, sai kawai yayi shiru da ita ya ƙyale ta kafin ya sake duban ta ya ce, "Shikenan, ki shirya, duk yanda lafiya ta yi daɗi ba kamar mai ita ba." Ya faɗa tare da zagayowa ya hau kan gadon yana ƙoƙarin kwanciya. Ta ce, "Honey." Ya dube ta tare da jiran jin abin da zai fito a bakinta. Ta so magana da faɗin, "Akan issue ɗin matsalar nan da ke tattare da ni." Ya sake mayar da hankalinsa akan ta, ta ci gaba da cewa, "Why not idan na haihu mu je abroad a sake duba ni? Zai iya kasancewa akwai mafita wanda su waɗannan likitocin ba su sani ba, kaga zai iya yiwuwa a dace." Cikin gamsuwa da zancenta ya zuba mata idanu kafin ya ce, "Alright, zan tuntuɓi mai martaba, idan akwai wani abin da ya dace bayan wannan ɗin sai mu yi. Ya kamata ki zo ki kwanta, shi ma baby yana so ya yi barci." Ya ƙara shi maganar da murmushi yana kallon katon cikinta da ya tsufa. Babu musu ta zagayo ta kwanta, ya rufa musu blanket. A ɓangaren Hajiya Babba kuwa, yanda ta sanya damuwa a ranta ba ƙaramar matsala hakan ya janyo ga lafiyarta ba. Gaba ɗaya ta hana kanta nutsuwa, gani take yi kamar Bilkisu mace za ta haifa ba namiji ba, wanda shine silar rushewar komai a tattare da ita. Tana kwance akan gadonta, ɗaya daga cikin likitocinsu na ci gaba da duba ta. Jakadiya na tsaye a ɗaya gefen tana yi wa Hajiya sannu. Bayan likita ta gama aikinta ta duba Hajiya Babba ta ce, "Allah ya taimake ki, jininki ne ya hau sosai, ki rage yawan tunani ko saka damuwa ko ɓacin rai a ranki, domin hakan zai iya ci gaba da cutar da lafiyarki." Ɗauke kanta gefe Hajiya Babba ta yi ta sauke ajiyar zuciya, zuciyarta duk a dagule take. "Za ki iya tafiya idan kin gama aikinki. Ranki ya daɗe, akwai sauran allurar da zan miki yanzu." Bata ƙara zancen ba Hajiya Babba ta katse ta da cewa, "Na ce ki fita, bana buƙata ko?" Yanda ta katso wa likitar tsawa hakan ya saka ta fara tattara komatsanta ta yi mata sallama ta fice. Cikin ƙarfin hali Jakadiya ta ƙara matsowa bakin gadon ta soma cewa, "Allah ya taimake ki, duk abin da ke damun ki bai kai darajar lafiyar ki ba, ita fa lafiya cikamakon rayuwa ce, ki bi komai a hankali, Allah ya taimake ki." Wani fusataccen numfashi Hajiya Babba ta sauke ta dubi Jakadiya ta ce, "Rahama, zo ki fice, ba na son ganin kowa a yanzu." Jinjina kai Jakadiya ta yi cikin girmamawa ta ce, "Na bar ki lafiya, Allah ya ƙara miki lafiya." Har ta kai bakin ƙofa Hajiya Babba ta katse ta da cewa, "Ba na son kowa ya san cewa ba ni da lafiya, kawai ina hutawa ne, an gama, ranki shi daɗe." Cewar Ramatu tana ƙoƙarin ficewa Bilkis ta shigo don Hajiya Babba ce ta sanar da ita ba ta da lafiya a lokacin da suke waya. Da sauri Bilkisu ta ƙarasa inda Hajiya Babba take tana yi mata sannu. Jakadiya kuwa kwar ta fita ta rufe musu ƙofar, tsayawa ta Yi a bakin ƙofar tana ƙoƙarin jiyo abin da za su tattauna, amma ta gaza jiyo su. Tilas ta haƙura ta bar bakin ƙofar. "Ummi, ya jikin naki?" Bilkis ta faɗa cikin kulawa. Murmushi Hajiya Babba ta yi, ta ɗan tashi zaune ta ce, "Na ji sauƙi, sai dai kaina da ke min ciwo." Shiru Bilkis ta ɗan yi kafin ta ɗora da cewa, "Ummi, idan kina ci gaba da saka damuwa a ranki, ni ma fa zan ci gaba da damuwa, kuma kin ga hakan yana da matsala a gare ni. Beside, mun tattauna da Honey akan cewa idan Allah ya sa na haihu za mu fita abroad a sake duba lafiyata. Mai yiwuwa akwai wata mafitar da ba mu sani ba." Sauke numfashi Hajiya Babba ta yi ta ɗora da cewa, "To me kike tunani idan ba a samu wata mafitar ba? Gaba ɗaya shiri na ya gama lalacewa kenan. Sannan me kike tunani idan kika haifi mace ba namiji ba? Kin san ko na faɗi a wannan tafiyar ba zan faɗi ni kaɗai ba, sai dai a faɗi gaba ɗaya." Cikin mamakin abin da ke fitowa daga bakin Hajiya Babba, Bilkisu ke kallonta kafin ta shafi cikinta ta sake mayar da dubanta a kanta ta ce, "Yanzu Ummi, duk wannan abin ba saboda lafiya ta kike yi ba, kina yi ne saboda abin da zan haifa kenan? Ko da na mutu, in dai abin da na haifa ya rayu ba za ki damu ba? Ummi, kamar fa kina nuna kanki kaɗai kika sani. Ya ishe ki haka Bilkis. Idan ma na yi hakan laifi ne? Eh, na ce miki laifi ne? Ina ce tun farko ban ɓoye miki manufata ta son haɗa aurenki da Yarima ba. Idan har abin da nake yi shine son kai, to kuwa na yi, kuma zan ci gaba da yi har sai na kai ga iyakata." Cewar Hajiya Babba cikin ɓacin rai tana duban Bilkis. Miƙewa tsaye Bilkisu ta yi, zuciyarta cike da mamakin Hajiya Babba. Ranta a ɓace ta goge ƙwallon ta zubo mata, bata kuma duban Hajiya Babba ba, ta fice daga ɗakin cikin wani irin yanayi. Ita ma Hajiya Babba komawa ta yi ta kwanta tare da rintse idanuwanta da suke mata zafi sosai. Bilkisu kuwa tana komawa ɓangaren ta a falo ta zauna tana faman share hawayenta tare da shafa tsohon cikinta. Kalaman Hajiya Babba na yi mata amsa kowa a kunnenta. Sai yanzu ne ta fara fahimtar Hajiya Babba amfani take da ita don cimma burinta, yayin da ita kuma ta gaza gane hakan saboda son Yarima da ya gama mamaye mata zuciya. Ko da ta san hakan a lokacin ba ta tunanin za ta iya bijire mata don ita ma da son Yarima a ranta. Sai yanzu ne ta fahimci ashe abin zallar son zuciya ne a ciki. Kenan idan bata haifi abin da take so ba, za ta san yadda za ta yi ta saka Mai Martaba ya sake tilastawa Yarima sake wani auren, ko wani shirin za ta sake kullawa. Ta dai tabbatar a lokacin ba ta da amfani a wurinta. Ita kam lamarin Hajiya Babba ya fara ba ta tsoro wallahi. Ta miƙe tsaye tare da fara kai komo, ita ma tana ƙoƙarin fara samo wa kanta mafita ko da ta ɓaci. Washe gari tun ƙarfe 11 na safiya an gama shirya motoci da hadimai waɗanda za su yi escort ɗin Yarima da iyalansa zuwa Katsina. Rantsatsun motoci ne guda uku, dukkaninsu baƙaƙe ne masu shegen kyau da tsada. Gaba ɗaya an yi arranging motocin a compound, fitowar Yarima kawai ake jira. In few minutes Yarima Musab ya fito shi da iyalansa, da tunda suka fito hadimai da fadawa ke zuba gaisuwa da kirari. Da sauri driver ya buɗe wa Yarima ɗaya daga cikin motocin ta tsakiya, ya buɗe masa backseat kafin ya buɗe wasu Hibba da Bilkis. Bayan shigar su ne sauran hadimai su ma suka shiga motoci cikin nutsuwa. Motocin suka jero reras har suka fito zuwa babban gate na masarautar kafin suka ɗauki hanyar zuwa Katsina. Awa ɗaya ce ta kai su birnin Dukko. Sosai Zayyan ya yi farin cikin ganin Yarima da iyalansa. Bayan Zayyan ya kai su gurin matar uncle ɗinsa sun yi mata ta'aziyya, babban falon baƙi na musamman aka sauke su Hibba. A nan Hibba ke tambayarsa matarsa Dr. Maryam, ya sanar mata bata Turkish, tana Indiya ƙaro karatu. Ta so ta biyo su amma yanayin karatun nata ya saka dole ta haƙura. Sun ɗan yi hira gaba ɗayansu ta bayan rabuwa kafin suka fito shi da Yarima a compound ɗin wurin karɓar gaisuwa, suna gaisawa da jama'a. Sai bayan sallar azahar kafin su juya zuwa garin Bendel, Zayyani sai godiya yake ta yi wa Yarima. Sun yi tafiya mai nisa babu mai magana a cikinsu. Hibba da ke backseat a bayan su Yarima da Bilkis, bayan ta gama chatting ta mayar da kanta gefen hanya tana kallon jakunan da ke wucewa. Bilkis kuwa yadda ta fara yamutsa fuska ne ya saka Yarima ya ɗan dube ta yana tambayar ta ko lafiya, mara ta ke ciwo. Ta bashi amsa ƙasa ƙasa tana jin ciwo na sake dawowa sabo. Duban driver Yarima yayi ya umarce shi da ya rage gudun. Cikin lokaci driver ya rage gudun motar. Yar ƙaramar ƙara Bilkis ta saki tare da yarfe hannunta ta cije leɓenta na ƙasa ta riƙe ƙugunta da ta ji kamar zai balle. Hakan ya janyo hankalin Hibba har da driver da ke tuƙi. Kafin wani lokaci ta da cika motar da ihu. Hakan ya sa dole driver ya yi parking. Fitowa suka yi gaba ɗayansu daga motar, amma banda Bilkis da azabar ciwo ya hana ta motsawa daga inda take. Yarima kuwa masifa ya nemi fara yi mata. Hibba na rarrashinsa don ta lura hankalinsa a matuƙar tashe yake. Ba shi ba har ita ɗin ta tsorata. Gashi a cikin daji suke, ba su iya shiga ƙauyuka ba bare a samo ko likitan da zai iya taimakawa. Cikin sa'a Allah ya kawo wani makiyayi, a nan hadiman suka tambaye shi asibitin da ke kusa.
Ce musu yayi sai dai su shiga gaban wani ƙauyen su, a can ne ke da asibiti, kimanin tafiyar kilomita 23 ne. Kafin su isa asibitin, hankalin Yarima ya dugunzuma aino, gashi gaba ɗaya ransa a ɓace yake don dukkan abin da ya faru Bilkisun ce ta janyo. Ba ɓata lokaci suka koma mota, gudun da motocin nasu ke yi ya ɗan rage wa tafiyar tsayi kafin suka isa wannan ƙaramar asibitin. Sai dai zuwa lokacin Bilkis ta gama jigatuwa. Babu ɓata lokaci 'yan tsirarin nurses ɗin da ke ɓangaren haihuwa suka karɓe ta. Sanin matsayinta da sanin ita ɗin wace ce ya saka gaba ɗaya suka mayar da hankalinsu a kanta. Naƙuda ce ta taso ga dangadan, gashi duk ta jigata, babu ƙarfin taimakawa kanta wurin haihuwa. Cewar ɗaya daga cikin nurses ɗin da ta fito take faɗa wa Hibba, hankalinta ya tashi sosai domin ta san cikin Bilkis duka duka wata 8 kenan, bai isa haihuwa ba. Koma dai menene, za su tsaya su ga ikon Allah. Tana nan a reception, ba ta yi yunƙurin sanarwa da Yarima da ke a mota abin da ke faruwa ba, don ta lura ransa ya yi masifar ɓaci. Ga hankalinsa da ya tashi, neman ɗora laifin komai yake akan Bilkisu. Akalla awa ɗaya ta ɗauki nurses ɗin kafin su fito. Da sauri Hibba ta tarbe su tana tambayar su abin da ke faruwa. Ɗaya daga cikin su ce ta ce, "Ranke daɗe, Allah ya sauke ta lafiya, an samu ɗa namiji. Sai dai tun a ciki Allah ya karɓi abinsa. Gawar tana ciki, ita kuma Allah ya bata lafiya." Gaza motsawa Hibba ta yi daga inda take don tashin hankali. Shikenan Bilkis ta rasa ɗanta wanda shi kaɗai ne fatan kowa? Ta yaya Yarima zai ji wannan mummunan saƙon? Ba ma shi kaɗai ba, duk wanda ya damu da shi dole ne ya ji babu daɗi. Sai ta yi kamar ba za ta shiga ward ɗin da Bilkisun take ba kafin ta yanke shawarar shiga. Tana shiga ta tarar da ita a rungume da gawar bebin tana kuka cikin dasasshiyar murya. Ita ma Hibba zuwa lokacin zuciyarta ta gama tsinkewa, tana hawaye ta ƙaraso inda Bilkisun take, cikin ƙarfin hali ta dafa kafaɗarta. "Ki yi haƙuri, ki ɗauki hakan a matsayin ƙaddara ko kuma jarrabawa. Insha Allahu za ki sake samun wani, in Allah ya yarda za ki sake haihuwa." Sai a lokacin ne Bilkisu ta ɗago da ranannin idanuwanta ta sauke su akan fuskar Hibba. Tana duban yadda hawaye ke kwarara a idanuwanta duk asalar tausayinta. "Hibba, tausayina kike ji kamar yadda na ga hakan a cikin idanuwanki?" Goge hawayenta Hibba ta yi tare da ɗauke idanunta akan Bilkisu. Ta mayar da idanunta kan bebin wanda kamar ka taɓa ya motsa. Babu inda ya baro Bilkisu wurin kama. Bilkisu ta sake sakin wani sabon kuka mai ɗauke da takaici don ta samo amsar tambayar ta idanuwan Hibba. Tana sake kankame jaririn a jikinta. Kamo hannun Hibba ta yi ta saka cikin nata, ta gaza farta komai sai kallon Hibbar take yi, labbanta na rawa kamar za ta yi magana amma ta kasa, sai girgiza kai kawai take yi. Ita ma Hibba kallonta take yi da karantar sabon yanayin da ta gani akan fuskar Bilkis ɗin. Cikin sanyin jiki ta zare hannunta a cikin hannun Bilkis ɗin, ta ɗan dube ta tace, "Bari na je na sanarwa da yallaɓai." Bata jira abin da Bilkis ɗin za ta faɗa ba ta fice daga ɗakin, tana jin zuciyarta wani iri. Da kallo Bilkisun ta bi bayan Hibba tana goge hawayen da suka ɓata fuskarta. Hibba na fitowa a reception ta hango Yarima yana ƙoƙarin fitowa daga motar bayan an buɗe masa. A sanyaye ta ƙaraso inda yake, ta ɗan yi shiru tare da yin ƙasa da kanta don bata san ta yadda za ta fara yi masa bayani ba. Shi kuwa daga kallon yanayinta ya fahimci abin da za ta sanar masa. Ya ɗan ɗauke idanuwansa a kanta tare da goya hannayensa a baya, ya sauke ajiyar zuciya. Cikin ƙunar da zuciyarsa ke yi, a sanye ta furta cewa, "Allah ya sauke ta lafiya. Sai dai baby bai zo da rai ba." Ta gaza ƙarashe maganar, ya ɗan cije labbansa na ƙasa tare da sake sauke ajiyar zuciya. Ya jinjina kansa yana ƙoƙarin komawa mota ne Hibba ta katse shi da cewa, "Ka yi haƙuri my dear, ka je ka ga Bilkisu, sannan kar ka ga laifin Bilkisu, don Allah kuma kar ka yi mata faɗa irin wannan yanayin, dama can haka Allah ya rubuta." Ɗago da ranannin idanuwansa ya sauke akan Hibba, ya yi murmushi mai ɗauke da takaici ya ce, "Ko ma menene, ai ita ce ta janyo, kuma sai ta fi kowa shiga damuwa." Ya sake sauke numfashi ya ci gaba da cewa, "Idan nurses sun gama treatment ɗinta ya kamata fito mu tafi gida. Already na sanarwa da Ammi da Dr. Zainab har ta ƙaraso, ita take jira ta sake duba ta." Cikin gamsuwa da zancensa ta gyaɗa kai tare da komawa ciki. Bayan nurses sun gama aikin su suka yi handling Bilkisu don akwai buƙatar ƙwararrun likitoci sake duba ta. Baby kuwa aka saka shi a kwali suka fito zuwa compound ɗin. Ko da suka iso bakin mota, Hibba ta miƙa wa Yarima kwalin da baby ke ciki. Bilkis kuwa driver ya buɗe mata backseat ta zauna. Zuciyarta na wani irin bugawa da yanayi mara daɗi, musamman yadda ta ga Yarima tunda ya kalle ta ya watsar bai kula ta ba, ta sani sarai haushinta yake ji. A hankali ya ɗan buɗe kwalin ya ɗan tsira wa bebin idanu yana jin ƙaunarsa a matsayinsa na mahaifinsa. A ransa yi masa fatan Allah ya sa mai ceto ne. Bayan duk sun shiga mota, driver ya fara jan motar cikin nutsuwa. Kowa zuciyarsa babu daɗi. Karfe 5:30 da minti 6 suka iso. Zuwa lokacin a cikin gidan nan babu wanda bai san abin da ya faru ba. Kowa zuciyarsa cike take da jimami. Shi kansa mai martaba ya shiga damuwa sosai. Gaba ɗayansu dai ba a cewa komai. Hajiya.
Babba kuwa ji take yi kamar ana ƙona zuciyarta da garwashi, komai ya ida jagule mata. Shi yasa ta fitar da hanyoyi biyu a matsayin mafitarta, idan wannan ta toshe ga wacce za ta bi. Ta yi baƙin ciki sosai, musamman da ya kasance Bilkis ɗin namiji ta haifa, sai dai lokacin haihuwarsa bai yi ba ta haifo shi. Bilkisu kuwa tana isa Dr. Zainab ta fara duba ta, bata ga matsalar komai a tattare da Bilkisun ba, sai dai ciwon da ba a rasa ba irin na masu jego, sai kuma tarin gajiya. Allurai kawai ta yi mata ta bata magunguna. Bayan tafiyar Dr. Jakadiya ita ta taimaka wa Bilkisu ta gasa jikinta sosai da ruwan zafi, ta sauya kaya, ta haɗo mata ti ta sha kafin ta sha magungunanta ta koma ta kwanta. Dukkan wannan abin da ke faruwa Hajiya Babba na ɗakin ta sai faman kaiwa da kawowa take yi. Jakadiya ta duba Hajiya Babba ta ce, Allah ya taimake ki, ni na gama aiki na, ko akwai wani abu da zan yi? Ki tambaye ta idan akwai abin da take buƙata. Cewar Hajiya Babba tana mayar da dubanta ga Bilkis. A hankali Bilkisu ta girgiza kai tare da yi wa Jakadiya alama da hannu ta tafi. Allah ya ba da lafiya, na bar ku lafiya. Cewar Jakadiya tana fita. Bayan fitar ta, Hajiya Babba ta zagayo ta tsaya a gefen gadon Bilkis da ke kwance ta soma cewa, yanzu kin ga abin da kika janyo ko? Kin san halin da kike ciki, akan me zaki nace sai kin yi tafiyar da bata zame miki dole ba? To ki sani ke kika fi kowa asara, domin kina cikin gaibu na sake haihuwa, ni kuma kar ki ɗauka zan canja akan ƙudurina. Cewar Hajiya Babba cikin ɓacin rai tana ci gaba da kafe Bilkis da idanuwanta. Murmushin takaici Bilkisu ta yi ta share kwallar da ta zubo mata, ta duba Hajiya Babba da idanuwanta suka sauya kala don kuka. Cikin dasasshiyar murya ta soma cewa, na sani Ummi, ni kaɗai hakan ya shafa, ban yi mamaki ba, na gane son zuciya baya haɗuwa da son zuciyoyi biyu, dole kowa tasa zai so. Kin kuma ƙara faɗaɗa min karatuna na wannan duniyar, ashe muradin ki ya fi rayuwata? Shin har kin manta dalili na a kanki? Na faɗa miki, na sake faɗa miki, ban ɓoye miki komai ba, sai yanzu ne da ta kife miki zaki ga laifina? Ni fa taimakon ki na yi, na cika miki burinki, ke kuma kika kasa taimako na Bilkis. Kukan da Bilkisu ke yi ne cikin dasasshiyar murya ya saka Hajiya Babba sassautawa, ta samu gefen gadon ta zauna tana ci gaba da kallon Bilkis. Ta numfasa kafin ta ci gaba da cewa, ya kamata ki kula da halin da kike ciki, har yanzu ina ga ba za mu rasa dama ba, amma sai idan ni na rasa ɗaya damar tawa da bana fatan hakan. Gaza farta komai Bilkisu ta yi sai shekar kuka da take yi, tana ci gaba da kallon Hajiya Babba tana jin wata irin tsanar tana ɗarsuwa a ranta. Ya kamata ki samu nutsuwa, ni kam na barki lafiya. Cewar Hajiya Babba tare da miƙewa tsaye ta fice daga cikin ɗakin. Bilkisu sai da ta yi kukanta mai isar ta kafin ta rarrashi kanta. Ita kan bata tunanin za ta sake wani amfanuwa ga Hajiya Babba, musamman idan likitoci suka sake tabbatar da matsalarta. A ɓangaren Yarima kuwa, misalin ƙarfe 9:30 na dare ya shigo duba Bilkis. A falo ya same ta zaune tana cin haɗin salad wanda tana ci ne kawai don yaƙi da yunwa, amma ba don tana jin daɗinsa ba, don yadda zuciyar take cinkushe da damuwa. Sai da gabanta ya faɗi kafin ta amsa sallamar da ya yi, sannan kuma ta yi ƙasa da kanta. Cikin nutsuwa ya ƙarasa shigowa falon, ya zauna ya ɗan dube ta tare tambayar ta jikin, ta amsa da sauƙi. Allah ya ƙara sauƙi, ta amsa da amin. Kafin ta ci gaba da cewa, honey, I'm sorry please, na san komai ya faru ne na janyo, ni kaina a yanzu ina cikin wani irin bad mood ne. Ta gaza ƙarasa maganar sakamakon zuciyarta da ta fara tsinkewa. Duban ta yayi sosai kafin ya ɗauke idanuwansa a kanta. Sai da ta fidda ran zai kula ta kafin ya ce, yanzu ai kin ga illar gaddama ko? Ga abin da kika janyo nan ai. Ya ƙara she maganar cikin ƙunar zuciya. Shiru ta yi tana ci gaba da share hawaye. Ya lura da yadda duk ta fice a hayyacinta ta wani dawo sokol, ya dan sake saita muryarsa ya tambaye ta, kin sha magani? A'a, yanzu zan sha idan na gama. Ya dan jinjina kai tare da sake matsowa kusa da ita a hankali ya ce, wannan kukan ba zai taɓa kawo miki mafita ba, sai dai ya ƙara miki zafi a zuciya. Ya faɗa tare da kai hannunsa akan kumatunta ya goge mata ƙwallar yana ci gaba da kallonta, dan a yanzu kam tausayinta yake ji. Ya miƙe tsaye yana ƙoƙarin fita, Hibba ta shigo falon, duk da zuciyarta ta hane ta da sake zuwa ɓangaren Bilkis don gudun faruwar wani ɓacin ran, amma wani ɓangaren na zuciyarta sai ta ji idan ta yi hakan kamar bata kyauta ba. Kuma shi kansa Yarima idan ya fahimci hakan ta san zai iya jin babu daɗi. Cikin sanyin jiki ta ida shigowa ta dubi Bilkis ta ce, ya ƙarfin jikin naki? Ina samun sauƙi, cewar Bilkis cikin kulawa kafin ta sake cewa, ki zo ki zauna mana. Ta nuna wa Hibba gefenta da yake a kujerar zaman mutum biyu take. Ba Hibba kaɗai ba, hatta da Yarima sai da yayi mamaki, suka kalli juna shi da Hibba kafin ya gyaɗa mata kai alamar ta zauna. Zama Hibba ta yi a gefenta, Yarima kuwa bai jima ba ya fita. Bayan fitarsa Bilkis ta dubi Hibba tare da sauke kanta ƙasa ta soma cewa, na gode sosai da kulawarki a kaina, na gode. Duk da Hibba ta yi mamakin jin waɗannan kalaman daga bakinta, amma hakan bai hana ta magana ba. Sai da ta yi murmushi kafin ta ce, kar ki damu, ni da ke duka abu ɗaya ne, ina nufin mun zama ɗaya. Tunda a ƙarƙashin inuwa ɗaya muke rayuwa, kuma hakan shine amfanin taron ko taimakon juna.
Murmushi mai ciwo Bilkisu ta yi, idanunta na ci gaba tara ƙwalla. Ta dubi Hibba ta ce, "Kina da zuciya mai kyau da nagarta, baki nufin kowa da sharri. Masu irin wannan kyakkyawar zuciyar taki kalilan ne a wannan zamanin." Murmushi Hibba ta sake yi tana ci gaba da dubanta ta ce, "Kar ki ce haka. A kullum hankali da gangar jiki ke da shugabanci akan zuciya, sai idan mutum ya so zai bar zuciyarsa ta jagorance shi. Kowane mutum yana da ikon da zai iya sarrafa zuciyarsa zuwa launin da yake so." Murmushin ƙarfin hali Bilkisu ta koma yi, ta ɗan jinjina kai ta farta, "Haka ne kam." Ta faɗa hakan cikin sanyin jiki. "Allah ya baki lafiya." "Amin, nagode Muhibba." Cewar Bilkis tana kallon Hibba da ta miƙe tsaye kafin ta yi mata sallama. Ta bayanta da kallo tana jin mugun matsanancin tausayinta. A yanzu kam kusan ta fi jin tausayin Hibba fiye da kanta, domin su ne silar kuntata rayuwarta, su kuma suna rayuwarsu cikin nishaɗi. Sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a